Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi arangama da 'yan ta'addan Lakurawa a jihar Dosso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau dai ka tsaya ka saurari wannan bidiyo domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tsakanin 'yan ta'adda da kuma dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da batun 'yan ta'addan Lakurawa, kamar yadda a yanzu haka za ka ji arangamar da suka yi tsakanin sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da 'yan ta'addan Lakurawa ɗin a jihar Dosso. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kare lafiyar mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma suna da arangama da 'yan ta'adda ne ba don komai ba illa su kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna kuka da yadda 'yan ta'adda suke kawo farmaki a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yana ba da horo ga sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin domin su yi maganin waɗannan 'yan ta'adda da suke kawo barazana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saka muku cikakkun rahotannin. Ku saurara ku ji yadda wannan arangama ta kasance tsakanin dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin da kuma 'yan ta'addan Lakurawa ɗin, wanda babu shakka idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka saurara. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina neman a yi partage a yi layin wannan numéron, hakan yana sa duk bidiyo muka azo kai sauran ganin shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yau kuma za mu jinjina ma sojojin Nijar masu albarka, masu kwarjini, da irin jan ƙoƙarin da suka yi na ganin cewa sun ka kwanci hankali a kowane waje na cikin jihohin Nijar gaba ɗaya. A cikin jihar Dosso, a can wajen iyaka da Najeriya, wani gari da ake ce ma Tambo. 'Yan ta'adda da sahen yau sun yi ƙoƙarin kan hari Tambo, Allah Ubangiji bai ba su nasara ba. Sojoji sun ci nasara a kansu, don haka muna jinjina ga waɗannan sojoji masu albarka. Allah Ubangiji tabbatar da alheri. Dan da kaji an ce sun kan hari ba ci nasara ba, to mu muka ci nasara, kuma muna roƙon Allah kullum ya ƙara sa mu ci nasara a kansu. Wannan jan ƙoƙari ne da sojojin mu ke yi a dare da rana cikin jihohi na Nijar gaba ɗaya. Alhamdulillah, da sai suka tashi, dan kun diba wannan wajejen da kuke gani, ka ɗauka tun daga Tsibiri har ta kai Bangarasa, ka dawo Tambon Iyaka, ka dawo mi take Mai Kalgo, sannan ka dawo Shaka Hoshi da Labandi da Matsotso da Kalgo da Karar Rairai, Loma, Tullu, kai ga sunan garuruwa da yawa waɗanda za ni ce maka waɗanda ke hakka dawo nan hawa ga Tambo da suke ce ma Tambon Gatau. Duk.
Wannan waje in ka ɗauka waje ne wanda iyaka da Najeriya ne, waje ne wanda suke iyaka da Najeriya. Kenan yau su ne ga kusanta barazana ta ɓarayi. Dan muna cewa terrorist, mun sani terrorist duk wanda ya ɗauki bindiga terrorist ne, amma waɗannan da yawan su duka duka bandits armés ne, duka sai in ce ɓarayi ne. Ɓarayi ne waɗanda masu dibin su zo su kwashi bisashen mutane su hita, in sun shiga Najeriya sun tsere. To muna roƙon Allah Ubangiji kullum ya aza sojojinmu bisa gare su. Kullum ya aza sojojinmu bisa gare su. Wajeje ne wajen da suke suna barazana tun da in ka ɗauka ne tun daga Tsibiri har Ɓangarasa, nan garin su abokina da ake ce ma Isu, Allah Ubangiji ya musu albarka. Wannan wajen duka ka kewaya sai inda ka kai tambon iyaka. Da tambon iyaka ka ɗauko hannan gawa ga tambo da ake ce ma tambon gata. Duk wannan kwakwai da kake gani, waɗannan garuruwan da ka ji na zaranga, duk garuruwa ne waɗanda ke kusantar barazana ta 'yan ta'adda. Ta 'yan ta'adda ɓarayi waɗanda masu sata bisashen mutane. Waɗannan wannan wajen dole muna so gwamnati ta ƙara sa ƙaimi, ta ƙara sa musu iko wajejen nan, saboda wannan waje su abin da ke damuwar su su ne sata bisashe. Kuma muna roƙo ga 'yan wajejen nan, wallahi kada mutum ya yi shawar shiga ta'addanci. Ta'addanci in ka shiga ƙofa guda ta garewa ta shiga ce amma babu ta hita. Ƙofar shiga ce ga ta'addanci amma babu ta hita. Don haka muna kira ga mutanen ƙauye, kar ka ga dan uwanka yana barazana da kuɗi baka san da inda ya so su ba, ya lallaɓe ka, ka taho ku shiga tare, shi gwada ma irin aikin da shi kai. Kada ka yarda, kada ka yarda. Allah Ubangiji shi ake ga wannan abin. Ta'addanci yana da ƙofa guda, in ka shiga babu hita. In gwamnati ta yahi ma ka ce ka hita, in gwamnati ta yahi ma abokan ta'addancin naka ba za su barin ka ba. Dan haka kenan mu kiyaye, Allah Ubangiji ya tsare duk wani ɗan Nijar da shirin ta'addanci. Har yanzu mutanen ƙauye wasu na zakkuwa su lallaɓen ku, zo ga abin da aka yi, kai wani tsoro gare kaza kaza. Wallahi kada ka yarda da tsoronka, ka zamna da talaucin, kada Allah Ubangiji ya saka shiga wannan ɗabi'ar. Ba ɗabi'a ba ce ta ƙwarai. Haka nan na yasa duk inda ka ji an ce ta'addanci yayi kamari, to in ka bincika ƴan wajejenin na adda hannuwa a cikin dumu-dumu. Ba ka da masaniya, sai a zo a baka labarin gari tun da ahazad wanda zo baka labarin garin su shi na kashe garin su. Saboda ka zo ka faɗi wani kaza shi adda kaza, wani kaza shi adda kaza, a tai wurin wani lokaci kaza aka isko shi. Kai na ka ba da information kin garin ku dan a kashe mutanen garin ku. Kuma ka tabbatar da cewa abin ko ba daɗe sai ya koma maka ciki. Saboda iyayenka sun zan ƴaƴan ɗan ta'adda, ƙannanka sun zan yannan ƴan ta'adda. Haka ne kai kana matsayin ɗan ko ta wani lokaci har ka mutu ana kiran ka ɗan ta'adda, ana kiran famikin ka ƴan ta'adda. To ina unhwanin wannan abin? Ka ɓata zuriyarka da rayuwarka da kana ji kana gani saboda talauci ka ɓata zuriyarka. Ba zarar za a kiraya maka kai wani talaka kake, Allah ga basuwa, Allah ga amshiya, kai hankuri da talaucinka, amma kada Allah shi aike ka shiga.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka faru a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna ƙara ƙarfafa gwiwa a kan cewa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da bawa dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin horo na musamman, ba don komai ba illa su yi maganin waɗannan 'yan ta'adda da suke so su kawo ƙarshen ƙasar Nijar, haka zalika kuma su kawo ƙarshen mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Domin a yanzu haka ka san cewa harin da suke kawowa ba don komai suke kawowa ba illa su ɗauki rayukan mutane a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Babu shakka a yanzu haka duk wanda ya kasance yana ƙasar Jamhuriyar Nijar yana jin babu daɗi idan har aka bayyana cewa 'yan ta'adda sun kawo farmaki a cikin wannan ƙasa, kamar yadda mutane da yawa suna goyon bayan cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara kawo sojoji masu tsaro a ƙasar Nijar ɗin. Wasu da yawa a halin yanzu sun bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta a ƙasar ta Nijar a kan rashin tsaro, sai dai kuma wasu da yawa suna jinjina ga shugaban ƙasar Nijar ɗin akan yadda yake kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin, domin a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa sun fi samun ci gaba a ƙasar Nijar ɗin a wannan mulkin sojan da ake gudanarwa a halin yanzu a kan mulkin farar hula wanda aka tuntuɓe daga ƙasar Nijar ɗin. Har shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya hau kan kujerar mulki a ƙasar ta Nijar. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole akwai irin shawarwarin da kake gani ya dace a ce a bawa shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani A kan fannin tsaro da kuma fannin ci gaban ƙasar Nijar? Haka zalika, wacce shawara kake gani ya kamata a ce ka bawa shugaban ƙasar Nijar a kan gyaran ƙasar Nijar ɗin da kuma yadda za a kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suke kawo farmaki a wannan ƙasa ta Nijar? Babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa wannan ƙungiya ta AES wadda ta haɗa ƙasashe guda uku, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Ita ma wannan ƙungiya tana matuƙar taimakawa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Domin za mu iya cewa da ba don wannan ƙungiya ta AES ba, a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ta samu ci gaban da ta samu ba a halin yanzu. Domin idan za ka bibiyi tarihin abubuwan da suke faruwa tun bayan juyin mulki, za ka ga cewa wannan ƙungiya ta AES ita ce take ƙara kawo tallafi a wannan ƙasa ta Nijar, wanda mutane da yawa sun yi shaida a kan haka. Haka zalika, wannan ƙungiya tana taimakawa ƙasar Mali, domin a yanzu haka duk abubuwan da kake gani sun faru na ci gaba a ƙasar Mali, to tabbas idan ka bincika za ka ga cewa wannan ƙungiya ta AES ita ce ta tallafa a kodayaushe har ta samu wannan ci gaba. Haka zalika ƙasar Burkina Faso, ita ma wannan ƙungiya ta AES tana matuƙar taimaka mata, sakamakon yadda aka ƙirƙiri wannan ƙungiya za su ringa taimakawa junansu a kodayaushe. Kuma a yanzu haka wannan ƙungiya ta AES a kodayaushe tana taimakawa waɗannan ƙasashe gaba ɗaya a kan fannin ci gabansu da kuma fannin kare tsaro a ƙasashen nasu gaba ɗaya, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A halin yanzu, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu a dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin? Mu dai a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo akan shawarar da za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan a yi maganin waɗannan 'yan ta'adda. Sai mun ji daga gare ka. Muna tuna maka dai, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.